Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yawan barkamu da haka, barkamu sake sauraro ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu ta'ala yau za mu yi tadrib a cikin darasi na ƙarshen darasi na shida, kuma darasi ne wanda yake magana akan yadda ake tattaunawa da mata ba maza ba. Darasin da ya gabata wancan na biyar mun yi magana ne a bisa yadda ake tattaunawa da maza. To wannan yadda ake tattaunawa da mata. To shi sa malam ya kawo mana tadrib, ma'ana gwaji, bayan ya gama mana darasi na shida yadda ake magana da mata da yawa. To nan gurin kamar yadda na gaya muku a littafi na ɗaya malam ya kawo yadda ake magana da mutum ɗaya ne mace. To amma a nan zai nuna maka yadda ake magana da mata guda biyu ko kuma mata da yawa, ko kuma mata da yawa. Shi yasa malam ya kawo tadrib, ma'ana practical. In dai kuna gwadawa insha Allah subhanahu ta'ala za ka ga ka iya kuma ka koya yadda za ka yi magana da mutum biyu, maza ne ko mata, ko kuma mutane da yawa, maza ne ko mata. So don haka yanzu za mu yi tadrib ɗin nan, sai ‘yan uwa ku ƙoƙarta ku ringa yin tadrib. Duk kuma wanda yake tambaya zai iya yin tambayar shi kai tsaye zuwa ga akan comment na kai comment ɗin tambayar ka. In kai comment a cikin section ɗin tambaya na, insha Allah za a amsa maka ita kai tsaye, ko kuma bayan an gani insha Allah subhanahu ta'ala za mu ƙoƙarta za mu amsa ta biiznillah subhanahu wa ta'ala. Kuma yan uwa za ku cigaba da bibiyan mu a cikin wannan tashar namu, ko kuma mu ce wannan TikTok ɗin namu na tashar mu ta koyar Larabci da Hausa, ko kuma ta YouTube ɗinmu ta tashar mu ta koyar Larabci da Hausa. Wanda bai bi karatun sauran ba zai iya bibiya ta cikin profile ɗinmu ko kuma ta cikin can tashar namu na YouTube insha Allah ta'ala domin samun dukkanin karatukan da muka gabatar. Malam ya fara cewa sarrif al-af'al al-atiya hasb ad-dama'ir, ma'ana ka sarrafa wa'innan fi'ilan masu zuwa gwargwadon wakilan sunan da ke cikin gurin nan. Sai malam ya ce hiya tal'abu, ya gani ko? Hiya tal'abu, ita tana wasa. To idan za mu ce su hiya tal'abu, ita tana wasa, za ka yi hiya tal'abu bil habli, ita tana wasa da misali igiya. To nan gurin in za ka ce su biyu suna wasa fa mata, za mu ce huma tal'abani, huma tal'abani. Kawai za mu ƙara alifin maddi a nan gurin sai nunun, sai mu ce su biyun suna wasa. Tal'abani yana ɗaukar mutum biyu wanda kake magana da su maza. Misali in ka ce antuma tal'abani, ku biyun nan kuna wasa, ko kuma ka ce mata wanda ba sa nan ka ce huma tal'abani, ko kuma huma tal'abani, su biyun suna wasa. Ko kuma in kuma wanda ba sa ne maza ka ce huma yal'abani, su biyun suna wasa. To amma mata ka ce tal'abani suna wasa, huma tal'abani, su biyun suna wasa. To idan mata suna kan wasa suna da yawa fa, kamar yadda aka darasin da ya gabata aka gaya mana, ya za mu ce? Za mu ce hunna yal'abna, hunna yal'abna, su matan suna wasa. Hunna yal'abna, su matan suna wasa. To nan gurin malam ya kawo nan gurin ya ce hiya katabat darsa, ita ta rubuta darasi. To idan mutum biyu ne ya za mu ce? Dama mun ce wannan ta'un da aka ƙara a nan gurin ko za mu miƙar da alifin ne a nan gurin. Za mu ce me? Na an ce katabat, sai mu ce katabata, katabta kai ko huma. An ce katabat mace ko, sai mu ce kataba. An ce hiya kai katabat, ita ta rubuta darasi. Nan gurin an sa ta'un a nan, to wannan ta'un za mu sa mata fataha ne mu ana mu miƙar da alifin mu ce katabata darasa, ko ma katabata darasa, su biyun su rubuta darasi. To idan da yawa ne fa su rubuta darasi, za mu ce hunna katabat darasa, katabna darasa, hunna katabna darasa, hunna katabna darasa. Za mu sa ka tab, za mu sa sukun a nan gurin, sai mu ƙara nunu a ƙarshen nan. Katabna darasa, hunna katabna darasa, za mu ce matan su rubuta darasi. To idan mace ɗaya ce fa, za mu ce hiya tatarimul mu'allima, ita tana girmama malama. Hiya Tahtarimul muallima, ita tana girmama malama. To idan sa da yawa fa, in su biyu ne fa, za mu ce huma tahtarimani muallima, su biyun suna girmama malama. Huma tahtarimani muallima, su biyun suna girmama malama. Kamar yadda ni nuna muku, an ce za mu sa alifin ne kawai, za mu ƙara alifin a nan gurin, sai nuna bisa mutum biyu. Idan da yawa fa, hunna tahtarimna, za mu ce hunna tahtarimna muallima, su matan suna girmama malama. Su nan gurin kuma fa za mu ce, kaga an ce hiya tadaba'u tudi'u ummaha, ita tana wa mahaifiyarta biyayya. Hiya tudi'u ummaha, ita tana yi wa mahaifiyarta biyayya. To nan gurin fa, huma tudi'ani, huma tudi'ani, su biyun suna wa mahaifiyarsu biyayya. Huma tudi'ani ummuha, ummuhuma, su biyun suna wa mahaifiyarsu biyayya. Huma tudi'ani ummuhuma, su biyun suna wa ummuhuma, su biyun suna wa mahaifiyarsu biyayya. To idan da yawa fa, za mu ce hunna tudi'na ummahunna, su ɗin matan suna wa mahaifiyarsu biyayya. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.